A ƙarshe sannan mu sani wannan ƙungiya akwai abubuwan da suke buƙata ga duk wanda ya lahiya, shine fata na dabban da ya yanka. Ina fata mun fahimta, wanda kai da kai lahiya ba a ma bukatan ko sai da fatan ka yi, ko wanda ya maka aikin fatan, wanda ya feɗe maka dabba ɗin, ba a bukatan ka bashi a matsayin kuɗin shi. Ina ba da mun fahimta. To wannan ƙungiyan tana bukatan wa'innan fatuna, kamar yadda muka sani akwai aiki da ake na addini da shi, wanda kowane ɗaya daga cikin ya ga aikin nan. Da shi ne aka sayi fili aka gina katafaren masallaci, da shi ne aka sayi fili aka gina sakatariya. Da inda a yi wani mitin da Larabawa da za su zo daga wani ƙasa, daga ƙasashen waje, sai an kama hayan hotel miliyoyin kuɗi. To yanzu da fatan da kuka bayar ne aka gina sakatariyan da a sauke su. Sannan kuma abin bai tsaya haka ba, an saya fili miliyan 200 da wani ba, an gina asibiti. Sannan da wannan kuɗin ku ne ake aikin mai jami'a ta musulunci. In ka ba da fata guda ɗaya aka sanya shi a cikin aikin addini, inda da a zuwa aikin addinin a samu lada miliyan 1, kai ko baka yi ba, kai ka fara sunnantawa, to Allah zai baka lada miliyan 1 ko da kana kabari ne. Ina ba da mun fahimta. Mu duba mu ga bawan Allah nan wanda a lokacin da kuɗi yake da daraja, a lokacin da kuɗi yake da zaƙi, mu duba mu ga masallacinmu da Bukan Siri, bawan Allah nan a lokacin da wata mata ta ɗaga, inyamura ne, tana da makaranta, sai ta ɗaga makarantar naira 10,000, bai kai naira 20,000 ba. Malam Ɗan Lami Sambo ko Malam Sambo na Malam Ɗan Lami ya yi tafiya ya je Lagos, sai ya zo ya samu labarin an ɗaga filin nan ana neman taimakon da za a saya. Sai ya ce wa Malam Ali, "Malam, an ɗaga gida, an ɗaga makarantar nan na Bukan Siri da a sayar, kuma ana neman kuɗi, baka faɗa mun ba." Sai ya ce, "Nawa ake neman ciko?" Aka ce naira dubu kaza ne ake neman ciko. Haka ya cire ya bari. Yanzu duk sallan da aka yi a masallacin Bukan Sidi, wallahi in mutane kowanne sallan Juma'a ya samu lada 10, in mutane sun kai mutane 1000, wallahi in sun yi sallah suka sa Allah dai dunkule wannan ladan ya bashi yana kabari. Kaman kai ne yanzu lokacin damuwa na neman kuɗi ɗin nan da ake neman kuɗi na kwanaki, kana neman naira 10,000, sai wani ya zo ya ɗauki naira 20,000 ya baka, yayi da ka ji? To wallahi in ka rasu, abin da kake buƙata na lada wallahi ya fi wannan kuɗin. Sai sa manzo Allah ce, "Iza matam da adama in qada amalu." In adam ya mutu, an yanke ayyukansa gaba ɗaya, sai dai wasu ayyuka guda uku. Na farko akwai sadaqatin jariya, sadaka mai gudana. Irin wa'annan shine sadaka mai gudana. Ka yi ƙoƙari duk yanda ka san dan uwanka yayi lahiya, shiga da mashin ɗinka, shiga da motanka, ka je ka karɓo fadan ka kawo ɗaya daga cikin masallatayenmu. In shi dai samu lada 100, kai da kai jagora aka samu wannan fadan, kai ma da ka samu lada. Manzo Allah ce, "Man dalla ala khairin ka fa'ilihi." Ko duk wanda ya nuni ga aikin alkhairi aka aikata, wallahi kamar ya aikata alkhairin ne. Kari mi kasa a gwiwa, mu shiga lunguna, sako-sako, anguwanni, mu je mu nemo fata mu kawo, domin muna son mu samu wannan ladan. Kar da mu ba mu yi mu da hannu mu yi shiru. Sannan kuma ko baka yi ba, garisin nan ana sayarwa, akwai na naira 100, akwai na 200, akwai na 500. In ma naira 50 ne a gurinka, ka nemi wani kuwa da naira 50 ku saya kati ɗaya. Wallahi ladanka Allah subhanahu wa ta'ala ba dai mance da kai ba. Ina fatan mun fahimta. Don haka mu iya bakin ƙoƙari.
Kowa dai yana ganin ga ayyukan nan da ake yi. Wannan jiha, jihar mu ta Nasarawa, a shekarun da ya gabata an samu kuɗi miliyan 4 da wani abu, ba na manta ba, miliyan 4 da wani abu. Yanzu in muka ce da mu haɗa miliyan 4, ai ba ƙaramin aiki ba ne. A ƙasa gaba ɗaya kuma an samu miliyan 100 da wani abu. A ƙaramin shekaru ne fa aka samu wa'innan kuɗaɗen, aka yi irin wa'innan gine-ginen. Me kake tunanin in an shekara 30 nan gaba ana yi? Da 'yan izalan da wanda ba 'yan izalan ba, a lokacin da in ka ce kai ɗan izala ne ana gwada ka, to yanzu wanda yake gwada kan shi ma yana so a ce shi ɗan izala ne, saboda an ga aikin izala. Ina ba da mun fahimta. Don haka mu iya bakin ƙoƙari, fatocin yan uwanmu mu karɓo mu kawo, zai je wajen da ya kamata ya je. Mu duba mu ga jagorancin kwata-kwata bai wuce shekara 10 ba fa, amma an samu canjin da a shekara 30 ba a samu wannan canjin ba. Mun gina sakatariya, ga university yana nan na musulunci, ga asibiti nan, ga kaza ga kaza, ana ƙoƙarin al'umma a taimake su. Kuma kar ka yi tunanin cewa wa'innan abubuwa da ake ginawa na yan izala ne zalla. A'a, ƙafafuwan da aka dasa ma Malam Hudu yana nan a masallacin nan, wani wanda ba musulmi ba, Malam Hudu yana gurin yana zaune, sai wasu sai suna magana akan izala, sai wani wanda ba musulmi ba sai ya ce, ani ba abin da nan ce ƙungiyar izala ta mun abin da ko ƙungiyarsu na addininsu ba ta yi masa ba. Sai ce, kun ga wannan gaban ƙungiyar izala ne na biya kuɗin mota daga nan aka je Abuja aka samun shi. Yanzu wanda ma bai san, wanda ma bai san ni gurgu bane, yanzu ba zai ce ni gurgu bane, saboda me? An sa masa kafa mai kyau. Kafan da Balalau ya je waje so guda 37, akwai dan jihar Nasarawa wanda ma ba musulmi bane an sa masa. Ashe ƙungiyar izala ba wai ita zalla tana taimaka mai yan izala bane, a'a, ma dukkan musulmi ake taimakawa. In kana tunanin jami'an musulunci da ake ginawa na yan izala ne zalla, to tunaninka ya dawo ga ma wanda ba musulmi ba an taimaka masa. Don haka kai iya bakin ƙoƙari, wannan receipt ɗin da ake rabawa, ka iya bakin ƙoƙari ka karɓa domin da je wajen da ya kamata ya je. Insha Allah a nan dan tsaya. Abinda na faɗa ne daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskuren ina buƙatar gyara, inda ni da ku gaba ɗaya ba mu gano kuskuren ba, Allah subhanahu wataala ya kaddara mai kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ya bi mana. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.